Waye ne ba ka yi? Waye tambaye ka ka yi? Kai ma ba a yin ka, ba wanda ya ce yana son ka. PDP, haba, ka zuba mu zuba ga wanda zai ci zaɓe.
Gwamnan Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri kenan, yayin da yake mayar da martani ga wasu matasa da suka riƙa ihun "ba ma yi, ba ma yi" a wurin taron siyasa. Wannan bidiyo dai ya karaɗe shafukan sada zumunta, abin da wasu 'yan adawa ke cewa alama ce da ke nuna mutane sun gaji da tsarin ɗauki ɗaura da gwamnan ke yi musu. Auwal Usman Galadima ɗaya ne daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ADC a Adamawa.
Tun da ya shigo gwamnati, yaushe ya bari aka yi zaɓen? Ai majority ɗauki ɗora ake, tun da kin ga ko zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar shi baya bari a yi. Kowane local government form 21 kawai ake fitarwa, ya zaɓi mutane 21 da yake so ya ba kujeru ya miƙa musu. To amma in Allah ya kai mu zaɓen 2027, a zo a zuba ta. Mu dai mun san al'umma Adamawa da talakawa suna jam'iyyar ADC, duk da yake shi mai girma gwamna har yanzu ba mu san wace jam'iyya ɗaya yake ba.
Wannan lamari dai ya faru ne a ƙaramar hukumar Ganye lokacin da gwamnan ke rangadi a ƙananan hukumomi 21 na jihar Adamawa, gabanin zaɓen ƙananan hukumomi na watan Yulin da ke tafe. Sai dai mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamna Fintiri, Dr. John Gamsa, ya ce kalaman da gwamnan ya yi na nishaɗi ne kawai, ba kamar yadda wasu 'yan adawa ke fassara su ba.
Yadda na fahimci shi mai girma gwamnan Adamawa, ba mutum ne wanda zai zauna ya wani abu wanda bai kamata a yi shi ba. Baya yin abu da baya doka. A kan shi ne muka fara fahimta akan cewa democracy abu ne dole kowa ya yi haƙuri da shi. Kuma ya yi haƙuri ya bi a hankali. Na san cewa bai yi don ya tada hankali ba, ya yi kawai ya zama part of entertainment da za su sa jama'a su yi dariya, su yi wasa.
Masana harkokin siyasa Farfesa Umar Ɗahiru Jangur, malami a Jami'ar ADSU da ke Mubi, ya ce duk da cewa kalaman na iya zama barkwanci, hakan na iya zama barazana ga duk wanda gwamnan yake ƙoƙarin goyawa baya a siyasance.
A matsayinsa ma ai shi gwamna yanzu shi ma yana cikin jam'iyyar adawa ne. Tunda jam'iyyar PDP a Najeriya ai tana tangal-tangal ne, ba ta zama tsayayyar shugabanci domin akwai factions a yanzu a PDP. Zaɓe da za a yi a gaba ba wanda ya san gaibi sai lillahi. Shi gwamna dai ba zai iya da mutum ya ce wai kuma mutum zai ci ba. Na san yana da magoya baya a cikin gwamnati, yana da magoya baya kuma wajen gwamnati, amma kuma ai siyasar Najeriya ya wuce haka.
Tarihi dai ya nuna cewar jam'iyyar PDP ta shafe sama da shekaru 10 tana faɗuwa zaɓe a ƙaramar hukumar Ganye. Abin jira a gani dai shine ko siyasar za ta sauya akala a wannan karon. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.